Wai Ummi, me ke damun ki? Tun ɗazun kin zo kin sani a gaba sai kuka kike, kin ki faɗa min komai.
Fatima, kowa lafiyarsa ƙalau, ciki nake ɗauke da shi har na wata 3.
Ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi haka ta faru, Ummi?
Fatima, duk Abdul ne ya jawo. Wallahi Fatima, ji nake kamar in je in kashe kaina.
A'a Ummi, dan maganar kashe kai bai taso ba. Ki je ki samu Abdul ku yi magana da shi.
Ta yaya zan je in fara ce mishi ina da ciki?
Na san zai fahimce ki. Ki je ki same shi. Za ku fahimci juna.
To Fatima, don Allah mu je ki raka ni.
Gaskiya ba zan iya raka ki ba. Amma ke dai ki je, duk abin da kuka yi da shi sai ki gaya min.
To shikenan, ba matsala, insha Allah zan je.
Share hawayenki ki bar kuka. Subhanallahi. Ummi? Me ya faru kike kuka?
Fatima, na sai na gaya mishi ina ɗauke da ciki har na tsawon wata 3. Wai sai ya ce min in je in nemi uban ɗan.
Ki je ki nemi uban ɗan. Wai me yasa maza ba su da imani ne? Wai me yasa maza ba su da tausayi? Kai, to wallahi wallahi bai isa ba. Za mu je mu same shi.
Mu rabu da shi kawai, Fatima.
Wallahi ba za mu rabu da shi ba. Idan muka rabu da shi ya ci bulus kenan. Mu je.
Yi ne na gane me mini ƙaunayya. Gangar jiki na da zuciyata ba sa so na yi rayuwa. Abin da ya zan mini zaɓi ban samu ba. Cikar mura.
Labiri.
Hello.
Har wata ya kwana 15 ban ga alert ba.
Ai yanzu an cire tallafi.
An cire tallafi? Me ya faru to?
Eh, tunda tallafin bai amfanin ɗan ƙasa ba.
To yanzu idan ka cire tallafi, ta yaya zan in dinga samun kuɗaɗen da nake biya kai na buƙata da su?
Kawai mun gane wasu na bi da man ta hanyar da bai dace ba, shi yasa. Kuma kuɗin za mu yi amfani da su wajen bunƙasa ƙasa da al'umma.
Wallahi busy ne, ka san kwana biyu ba na samun zama. Muna exam a makaranta, shi yasa. Shikenan, to idan har ka cire wannan tallafin, kaga sai na fara bibiyan wasu don na samu kuɗin da zan dinga biya kai na buƙata.
Continue. In aka ce a yi nan da mai, a yi nan da mai, zai samu matsala, zai iya lalacewa ya gurɓace. Ka san shi mai kaman gas yake, iska zai iya bin iska.
Iya cewa ne ya rage bayan yau ka cire tallafi, yau kwana 15 kenan ban ji alert ba.
Ni ina kokwanto akan haka. Dole ana bi da man nan ta hanyar da bai dace ba. Shi yasa dole za mu cire tallafi. To yanzu dai zan zo ofis sai mu magana. Allah yana bayan mai gaskiya.
Amin amin, mijina.
Muku da ƙayatattun magungunan gargajiya, wato Islamic chemist. Ina gabatar muku da maganin basir, shawara, sanyi, atini, wadda zaka ga a shi sanyi ya kasu kala-kala ne. Akwai sanyi na ƙashi wanda zaka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda zaka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fito ma a gaba. Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, zaka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata, sanyi wanda zaka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji, insha Allah. Sannan kuma muna da jan gwarzo, sannan kuma muna da Sultan, akwai Arrijal, akwai AK49, sannan akwai number 1 plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata, insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast, wadda za ka ga nonuwanta sun kwanta, insha Allah. Su ma duk ga su nan muna da su kala-kala, nau'i-nau'i daban-daban. Kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani.
Na gode sosai. Sannan kuma shagonmu yana nan a kasuwan Bacci, Randa Bawul, Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari, muna maraba sosai. Ni ne naku Babula.